Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 36. Duk wayar da suka yi a kunnen Sham, don wayar Nur ta saba yawan waya a handsfree. Daidai zai shigo, amma jin wayar ya sanya shi laɓewa sai da ya gama ji tsaf kafin ya tura ƙofar, hannunsa riƙe da leda. Harin jayarsa take tare da tire a hannunsa. Tana bakin gado, jikinta da ya sanyi. A da juya tare da aji manya-manyan fresh milk ɗin da cup. Babbar rigar sai cire tare da kallon tare ta takure, ya ce, "Mu je mu fara alwala tukunna." Ba musu ta amsa masa, tare suka yi. Bayan sun fito ya gyara mata tsayuwar mayafin. Ya za su sallah raka biyu kamar yadda sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Bayan ya gama addu'o'i ya ɗauko mata kaza, amma sai ta ƙi, ta ce ta ƙoshi. Ganin da gaske take ba ci za ta bai sanya shaɗe fuska, ya ce, "Ba na son musu fauta, tun ɗazu babu abin da kika ci. Ni dai na ƙoshi." "To sha madara." "Ba na jin ƙishirwa." Ganin yana shirin yi mata dore sanya ta saurin amsa. Tana gama sha ta miƙe tare da cewa, "Bacci nake ji." Ya nuna mata gado ya ce, "Ki kwanta." "Ba zan iya bacci da su ba." Ya ce, "Bari na ciro miki na baccin." Ciro mata ya tare da miƙa mata. Ta ce, "To yaya, ka fito zan sauya kayan." Murmushin yaƙi, ya san shirin ya fita ta rufe ƙofar take, ya ce, "Shiga ban ɗaki ki sauya." Ta ce, "To." A ran shi ya ce ita dai ba ta da musu sosai. Yana nan zaune yana nazarin me momin nan ke nufi akan Nur. Me yasa matsayinta na marikiyarta ta ɗauke ta tamkar uwa take neman ɗora ta a halakarkiyar hanya? Tukunna ma me tugunta akan kar ya yi mu'amala da ita yau ɗin? Haran sabi ne ya yi mata komai a yanzu ba sai lokacin da ta fara san shi. Amma maganganun momin ya harzuka sa. Yana wannan tunanin har ta fito bai sani ba. Tana fitowa ta haye gado tare da jan bargo. Ta rufa. A tunaninta ta san ba abin da ma zai mata. Ta san zai ji kunyarta, tana matsayin kanwarsa kuma kanwar abokinsa. Da wannan ƙarfin gwiwar hankalin ta ya kwanta har ta ji bacci ya fara ɗaukan ta. Sai dai can cikin baccin ta ji alamun kamar ana niyyar taɓa ta. Niyyar kurma ihu ta yi, ta ji an toshe mata baki. An toshe mata baki, hakan ya sa ta san lalle fa ya Sham ne yake nema alkawarin da ya cika, alkawarin da ya ɗauka ya ƙi cika shi. A hankali take buɗe rinannin idanuwanta da suka so kumbura dan kuka. Gefenta ta duba, Hisham ne kwance sai share bacci yake, hankali kwance. Tuno da yanayin sinadaran jiya ya sanya ta saurin ido. Kwata-kwata kunyar ma haɗa ido take yi da shi. Sai kuma ta tuno da maganganun su da momi, a ranta ta ce, "Wayyo, shi kenan ku yanzu sai ya raina ni, me yasa ma hakan ta faru bayan momi ta hana ni?" Inna lillahi take faɗa, sai ta ji damuwa ta lulluɓe mata zuciya. A hankali ta yankura ta miƙe tsaye, duk da ba wani zafi sosai take ji ba, sai dai yanayin ta ya soya. Ban ɗaki ta shiga ta yi wanka. Bayan ta ɗoro alwala ta gabatar da sallah. A baya ta ɗora a jikinta. Sai mamaki take yau yanda ya ya makara a sallah. Ba ta jin kuma za ta iya tashin shi. Kamar daga sama ta ji muryar sai na cewa, "Mai wani shine kika tashi ni kuma na makara?" Nurji ta yi kamar ƙasa ta tsage ta shige don kunya, saurin barin ɗakin ta yi har tana haɗa da gudu. Murmushi ya tare da miƙewa ya ce, "Matata kenan, ba dai kunya ba." Jin shi yake tamkar wani sabon mutum. Ashe dama da gaskiya abu da yake wance masa ya aure gata yake son yi masa, yana gujewa, lalle dole ya ƙara riƙe Nur ɗinsa. Kan musamman kam a hannunsa. Ita ko har lokacin gaban ta faɗuwa yake lokacin da ta isa falon, dama da wayarta a hannunta wani ɗaki ta shige tare da kiran momi. Sai dai har ta katse bata ɗauka ba. Tunowa daji na gidan momi ba ta sakewa da waya, musamman yanzu da ya kasance safiya ce. Jikinta da sanye ta kwanta ɗaya daga cikin gadon ɗakin ta da limshe ido. Har ga Allah in dai haka ne auren dama ba ta yi ba kwata-kwata, san babu wani daɗi. Da ta ji sai ma haushi da zafin abu, me yasa Iman ɗin Me yasa Iman ta ce da ta yi aure za ta daina? Dama wannan shine auren? Ta tambayi kanta. Iman ta kira sai da ta kusa katsewa kafin ta ɗauka cike da gigin bacci ta ce, "Hello Nur, ko bacci kike?" Ta ce, "Wallahi baccin gajiya nake, tunda na kwanta ban motsa ba sai yanzu." "Ko sallah baki ba kenan?" Ta ce, "Ba na yi tun jiya shi yasa." Nur ta ce, "Okay, kun koma lafiya?" "Alhamdulillah, ya zaman kaɗaici?" "Ba daɗi sista, dan Allah na tambaye ki." Ta ce, "Ina ji." Wadda gaske ne idan wani abu ya shiga tsakanin na da Hisham da wurin raina ni zai? Iman ce ta miƙe zaune tare da cewa, "Wa ya faɗa miki haka?" Ba tare da ko musu ba ta ce, "Momi ce." Iman ce ta lafto ta shari'a tare da cewa, "Lalle ma matar nan ta wuce duk yanda nake tunani, wato ma kin yi auren ma ba barin ki za ta yi ba. Ki zauna lafiya da mijin ba za ta baki ki zauna lafiya da mijinki ba ko? To ke kuma sai kika yi amfani da abin da uwar taki ta ce miki?" Ta girgiza kai kamar tana gaban ta ce, "An yi fa." Iman ta ce, "Me?" Turo baki gaba ta ce, "Abun sai dai ba daɗi wallahi." Iman ce ta za tsaki, ji take kamar ta shaƙo Nur ɗin. Idan ta yi wani abun saksakarci ne da ita. "To sai ki kashe auren ki koma inda ake miki mai daɗin. Ni kar ki sake kira na in kin san shirme za ki rinka faɗa min. Saura kuma ki kira iskar uwar ta ki faɗa mata abin da kuka yi, tun daga ke har ita duk mahaukata ne. Wallahi kiya kuskure kika faɗa mata sai na faɗa wa anti." Tana gama faɗa hakan ta katse wayar. Nur ce ta takumi, ita abin duniya ma duk ya ishe ta. Kiran Hisham ne ya shigo wayar ta, ganin bata ɗauka ba ya sanya shi yo mata da cewa, "An kawo breakfast, ki leƙa ki amso." Ba tare da ta yi reply ba ta miƙe tare da nufar ƙofar. Tunda kwankwasa gidan bai da amfani. Zai yi wuya ji Aisha ce tsaye riƙe da manyan basket harin jayar ta suke. Ba abu ba fallasa Nur ta ce, "Sani da zuwa." Ta ce, "Yauwa, an tashi lafiya?" Ta ce, "Alhamdulillahi." Basket da ya ta amsa don rage mata nauyin suka shiga a tare. Daidai Hisham na saukowa cikin shirinsa tunda ya doso ɗakin ya buɗe da ƙamshin turarensa. Shaddarsa sai kyalli suke, da ka kalle shi kaga sabon ango. Da nuri a fuskar sa ya sako. Nura fakaice ta kalle shi, yaran da ta ce, "Yana son gayu. Ni na ma na taba gani ya maimaita kaya kuwa?" Aisha ce ta ce, "Na kwana ya mai?" Ya ce, "Riƙe gaisuwar ki, bana so." Turo baki gaba ta shiga tare da cewa, "To menen yayan mu?" Ba tare da ya kalle ta ba ya kalli Nur ya ce, "Good morning, my wife." Kanta a ƙasa ciki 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 ta ce, "Morning too." Yana sakowa tare da kamo hannunta ya zaunar da ita tare da zagaye hannunsa a kugunta. Ya ce, "Kunyar kuma ta mece ce a wuta?" Bata iya ce da shi komai ba. Ya ce, "Don Allah a bar kunyar nan, ta isa haka. Ko godiya baki bari na yi miki ba shine kika gudu da sassafe ko?" A shagwaba ta ce, "Ya idan Allah ka bari." Dariya ya ce, "Na bar me?" Ta ce, "Taɓa ni." Ya mu na tafi. Muryar Aisha ta maido da shi hankalinsa, ya ma manta da ita a wajen. Basar waye da haɗe fuska ce, "Ina zaki?" Ta ce, "Gida." Ya ce, "Ba inda zaki. Matata zaki taya zama, fita zan yi, emergency kira na samu daga asibiti, idan na dawo sai ki tafi." Raurace da ido kamar za ta yi kuka ta ce, "Ya tare nake da direba fa, kuma an cewa ta yi kar na jima." Ya ce, "Yanzu zan sallami direban, sannan ta gidan ammin zan biya na faɗa mata. Baya zauna mana, kin yi mana tsaitsaye." Ji take kamar ta ja tsaki, ba don taso ba ta zauna. Hisham ne ya miƙe tare da ɗauko plate da cokula. Soyayyar doya ya fara juyowa a plate da yawa kafin ya fara haɗa ruwan Lipton ɗin. Har ya gama kafin ya ce, "To ku sauko mu yi breakfast." Aisha ce ta saurin cewa, "Na ƙoshi yaya, na ci abinci." Haɗe fuska ya ce, "Dalilin musulnan da kike mun zai sa ne miki shegen duka. Kin yi breakfast zan kasa ganewa ne? Waya maza sauko mu ci." Turo baki gaba ta yi ya murɗe bakin ta ɗan ƙara kamar za ta kuka. Ya ce, "Nan gaba kina turo min baki, abin da zan miki kenan." Raurace da ido Nur da ta taɓe baki bata ce komai ba. Tsakuran abincin ta dinga yi, ganin haka ya sanya shi fara bata da kanshi. Ita ma Aisha ganin ba ci take ba sai ya haɗe ya bata. Idan ya bata sai ya ba wa Nur.
Sai da ya tabbatar sun ƙoshi, ƙoshin kuma gaskiya kafin ya rabu da su yana gyara hannun rigarsa. Ya ce, matata, ga mamsi ɗinki nan za ta taya ki da zan je na dawo. Ta ce, a da lafiya. Babu rakiya? Bata miƙe ba kuma bata ce komai ba. Ya lura har yanzu kunyarsa take ji, hakan ya sa bai takura mata ba. Ya fice abinsa. Shiru kowa yayi daga ita har Aisha, ba mai magana. Ita na tsalatsan wayarta take, ita kuma Nur ta yi shiru tana tunani. Kamar zaman kurame haka suka yi. Momi ce ta kira ta bayan ta ɗauka ba tare da ta sa handsfree ba, ta ce, ina kwana Momi? Lafiya kalau daughter. Na ga kiran ki lokacin ina bacci, ina fatan lafiya ko? Lafiya kalau Momi, dama dan mu gaisa ne. Masha Allah. Fatan dai magana mu ta jiya kin riƙe ta, babu abin da ya shiga tsakaninku. Ƙasa ƙasa ta ce, i Momi. Na naira jiya zuciya ta sake tare da cewa, Allah miki albarka daughter. Kada ki yarda yi miki wayo ya kai ki ya baro ki. Ki tsufa da yarintarki. Daga lokacin da kika samu ciki shikenan sai tsufa ya kama ki da yarintarki, amma gwara ku ta zama a haka har ki ƙara girma, sannan zai fi ganin darajarki. Ita dai Nur bata iya wata magana ba tun da Aisha a wajen. To Momi, sai an jima kawai ta ce. Tana katse kiran wayar Hajiya Mama ta shigo. Nur ta ɗauka daga ɓangaren Hajiya Mama ta ce, ta kwara daga yin aure kuma tun ba a je ko ina ba sai manta da ni. Nur ta ce, Hajiya, ba ke bace kika ki zuwa? Yo ke uban nan ya da ya shafta miki lalata wa a ce ya san da batun bikin ya sanya ya tura ni umara. Sai a can nake samun labarin. Jiya na dawo aiko na ce dole sai na zo na ga jikata. Wai a yara an kai ki? Ta ce i. To ya hanya? Ta ce alhamdulillah, ya bakon wuri. Ina Muhammadin? Ya fita. Da musiba ta ce da ka masa amarya shine har ya yi sammako ya fita dan kaniyarsa. Noce ta haɗe fuska ta ce, aiki fa ya fita, uban aiki. Allah ya sa shi ne alhudu huɗu, akwai aikin da ya fi na Allah dama. Nur ta ce ni ai sai ki kira shi ki tambaye shi kafin ta ce sai an jima Hajiya zan kira ki. Ke saurin katsewa, ta san mitar Hajiya Mama sarai. Anti ta niyyar kira kawai sai ta ji nauyin kiranta, ta kira shi kura suka gaisa. Ta ce ina su Sharif? Ta ce ga sunan. Ta ce ba ni su. Na aka ba Sharif suka gaisa kafin a ba Anisa ita har da kukanta wai yaushe za ta zo ta ɗauke ta daga gidanta. Dan lokacin da suka je na can kawai direba ya kai su kuma ya juya da su Kaduna a daren. Nur ta ce bar kuka mana sista, ki ce ma anti ta sa a kawo ki. Anisa ta ce na kai mata wayar ki mata magana. Iyan ta Hafsa ta ce a'a, ki gaishe ta, an jima zan kira ta. Suna gama gaisa da wasu na ta katse kiranta da kiran dadinta. Sun jima suna hira kafin su yi ban kwana. Suna nan zaune ba su yawo ne ba har azahar. Nur ce ta kalla Aisha ta ce to mu je ciki mai sallah. Aisha ta miƙe ta bi ta har suka isa bedroom ɗinta. Ta san ba ƙaramar dukiya aka zuba wa Nur ɗin ba. Sai dai kuma abin da ta mamaki, gadon kawai aka gyara amma ɗakin gabaki ɗaya ba ko shara. Kamar dai falon duk da ba da ta suka yi ba. Ta san gidan ya fi ƙarfin ta dama, ba ta iya gyara shi duka ba. Ai ko iya falon da bedroom ɗin ya ci a ce ta share. Alwala ta ɗauro, Nur ta ɗauko mata sallah da hijabi, ita ma ta shiga ta ɗauro tata tare da gabatar da sallar. Suna gama Aisha ta ce ni bacci ma nake ji wallahi. Nur ta ce to ki hau ki kwanta mana. Aisha ce ta murmushin yaƙi ta ce a'a, zan kwanta a falo. A'a, ki kwanta a nan, ba za ki ji daɗin bacci a falo ba. Ta ce to ba wani bedroom ɗin sai na kwanta. Mu je to na kusa da shi. Suka fito a tare, ta buɗe mata ɗayan suka shiga tare, ta tambaye ta kunna mata AC, ta ce ta kunna mata. Tare da fita ta koma ɗakin ta. Iman ta dinga kira, ta lura fushi take da ita. Bata samu baccin daren jiya ba, ba bata lokaci bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Haka Aisha da ita ma jiyar raba dare tai tana kuka. Ita ma tuni bacci ya awon gaba da ita. Har la'asar cikin su babu wanda ya tashi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.